Ƙasa an tattauna maganganun da suka shafi kage da 419 da aka yi ƙoƙari a yi shi akan shugabanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma a yanzu ana nan ana ta ƙoƙarin a yi bincike a gano mutanen da suke da hannu akan irin waɗannan abubuwa, wanda mun yi ittifaki jam'iyya ta NNPP suna da hannu dumu-dumu wajen wannan, kuma ana nan ana bincike. Insha Allah ta'ala za a gano waɗanda suka yi wannan abu, kuma insha Allah za a ɗauki matakan da ya kamata. Ai kaga da wannan kafar ake ta amfani, musamman mu da ga mu ne masu kare jam'iyyar APC, ake ta ƙoƙarin ai mana sharri. Yau ɗin nan waɗansu ɓata gari sun sa lambar wayata, wai ana cewa akwai tallafi na mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya wadda ni nake badawa. Har ma ana amfani da wannan kafa ana ta aiko da account number da lambobin waya da BVN ta wannan kafa tawa. To ina so in ga al'ummar ƙasar nan kaf, wannan ƙarya ne, babu wani palliatives da yake hannuna. In ka tura lamba, ka tura shirme, ba ruwana da lamba account ɗin wani. Yan 419 ne masu son wai sai sun ga mun faɗa cikin wata matsala ne suke ta ƙoƙari su yi amfani da wannan dama. Zan je kuma in yi bincike ta kafafen musamman jami'an tsaro, kuma na yi ripotin wannan abun domin a tabbatar da wane ne ya yi amfani da wannan lambar tawa yake ƙoƙarin ya ja hankalin mutane ta wannan kafa don a yi musu irin wannan abubuwa. Da haka ina kira ga al'umma, duk wani mutumin da ya ga telefon number ɗina, kada ya yi amfani da ita akan wannan buƙata, domin ba gaskiya ba ne, yan 419 ne suka yi amfani da ita. Idan fa kunne ya ji, to jiki ya tsira.